Kishin ƙasa da kima da daraja da aikin 'yan sanda ke da shi a Najeriya ne yasa matasa kimanin 547,774 suka nemi gurbin aikin kurtun ɗan sanda, kamar yadda shugaban hukumar kula da ayyukan 'yan sanda ta Najeriya Solomon Arase ya sanar. Sai dai masu sharhi kan lamuran yau da kullum na ganin tsabagen rashin aikin yi da ya yi wa matasan katutu ne yasa suke tururuwan neman aikin ko da kuwa ba su da ra'ayi. Hukumar kula da aikin 'yan sandan Najeriya, wato Police Service Commission dai, ta buɗe shafin neman guraben aikin ne a ranar 15 ga watan Oktobar da ya gabata, da za a kulle a ranar Lahadi 26 ga wannan wata da muke ciki na Nuwamba. Kenan cikin makonni 5 aka samu yawan waɗannan matasa da suka tasamma kimanin 550,000 da suke son shiga aikin na ɗan sanda. Hukumar ta sanar cewa daga cikin waɗannan matasa an ware kimanin 358,900 da suka tsallake zagaye na farko na gwajin neman wannan aiki domin su matsa don tunkarar jarabawa ta gaba. Jarabawar da za a yi a gaba ita ce ta tantance lafiya, takardun makaranta da binciken halayyar matasan. Mai magana da yawun hukumar da ke kula da ayyukan na 'yan sanda, Mr. Ikechukwu Ani, ya ce akwai matasa kimanin 84,606 da ba a karɓi takardun neman aikinsu ba ta dalilin yawan shekaru, inda aka ce ana buƙatar matasa 'yan shekaru 18 zuwa 25. Dama, hukumar ta sanar cewa jihar Kaduna ce kan gaba wajen yawan matasan da suka nemi aikin na ɗan sanda a wannan karan, inda take da matasa sama da 40,000. Sai jihar Anambra da aka tsere mawa wajen neman aikin da matasanta kimanin 1,664 kacal suka nema. Sai jihar Adamawa ce ta biyu wajen yawan matasan da suka kai kimanin sama da 36,000. Sai jihar Borno ta uku da matasa sama da 32,000. Kazalika jihar Benue na da matasa sama da 31,000, da jihohin Bauchi da Katsina da Kano masu matasa 30,000-30,000 da suka nemi wannan aiki na ɗan sanda. Jihohin Ebonyi da Lagos da Bayelsa da Abia na da matasa sama da 2,000 da suka nemi aikin na ɗan sanda a wannan karan. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.